Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 28. Rungume ni tai sosai tana mai fashewa da kuka ta ce, shikenan Binafa, na amince tunda har kin kafe akan haka, to amma ta ya kike tunanin wannan auren zai yi nasara daga nan zuwa gobe? Alhaji Mudassir ba zai taɓa aura miki shi ba, kin sani. Sannan Malam Habibu baban su Jafaru ma ba zai tsaya mana ba Binafa, kin dai gani tun zancen Ashiru da aka yi a farko, ballantana wannan. Janyewa ne ina kallon ta nace, mu sake jarrabawa wurin baban mu gani mana. Ba dole sai mun je wurin Daɗi ba, domin na san har abada ba zai taɓa amincewa ba. Don Allah ki tashi ki je wurin baba ki roƙe sa don Allah. Da rarrashi da komai na samu ta saka hijabinta ta fice zuwa gidan maman Bakiya. Na jima a zaune ina dakon jiranta, sannan sai ga ta ta dawo jiki a sanye ta kalle ni tare da girgiza kanta ta ce, wallahi Binafa, na yi iya yanda zan iya amma ya ƙi ya amince mana. Ni na san tabbas wannan abun da wuya, saboda haka ki haƙura da wannan al'amari. Cike da ƙwarin gwiwa na ce, to Ammi, ga wata shawara. Ɗan jim ta yi kaɗan tana kallo na, sannan daga ƙarshe ta jinjina kanta ta ce, wace shawara kenan? Mu kira Dr. Bashir mana. Dr. Bashir likitanki na Sokoto Ammi. Mutumin kirki ne kuma na san insha Allahu zai taimaka mana. Kai Binafa, gaskiya a'a. Da muguwar rawa ba aka ce gwamma ƙin tashi. Matsowa ne da sauri tare da kama ɗaya hannunta na ce, Ammi, amma kuma ai da gwaji jirgin sama ya tashi. Dan Allah ki bari mu jarraba ta hannunsa mu gani ko Allah zai sa mu dace. Rabon mu da shi fa tun zuwan mu Sokoto na ƙarshe, ko waya ba mu sake yi ba har yanzu. Zuruf na ruga na shige ɗaki, jikina na rawa na shiga birkita kaya. Cikin sa'a ko sai ga takardar mai ɗauke da lambar wayarsa da sunansa na gani. Fitowa na yi na nuna mata takardar na ce, ga lambar shi nan. Bari na je na aro wayar mama mu saka mu kira. Jiyawa na yi da gudu na nufi ƙofa, kafin in buɗe na ji ta kira sunana. Ina waigowa ta ce, kada ki aro ta aro ta babansu. Ok. Ina shiga na tarar da su zaune a wuri ɗaya, da alama akwai maganar da suke tattaunawa. Bayan na gaishe su na kalli mama na ce, wai dan Allah Ammi ta ce a aro mata wayar baba tana so ta kira. Kallo na baba ya ce, waye za ta kira? Kai tsaye na ce, likitanta da ke Sokoto. Yana jin hakan ya zura hannu aljihun gaban rigarsa ya ciro ya miƙo min. Daman wayar mai madannai ce kuma ba ta da security, daman mun saba ɗauka muna game musamman Bahrain da Farisa. Bayan na fito ne mama ta kalli baba cike da rashin jin daɗi ta ce, ni wallahi sam ban ji daɗin abin da ka yi ba. A yanzu na ɗauka tsawon lokaci da muka share da su na zamowa kamar ɗaya, za ka iya tsaya musu akan komai menene, akan koma menene, amma ka ƙi. Wani murmushin da ba za ka gane me yayi mata Wani murmushin da ba za ki gane ba ya mata yana girgiza kai sannan ya ce, Maman Fakiya, ba za ki taɓa fahimtar abin da nake hangowa ba sai nan gaba. Kin ga waɗannan mutanen? Jikina yana bani ba ƙananun mutane ba ne. Ki duba uwar tasu da kyau, ki kalle ta da idon basira. Haƙoran maka ne fa a bakinta har guda biyu. Sannan yanayinta da yanayin maganarta idan kin yi nazari za su tabbatar miki da cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita. Mutum ko shege ne dole yana da dangi domin ba shi ne ya haifi kansa ba. Akwai wani abun da yake ba daidai ba dangane da ita. Ki duba ko gidan da aka kai mu da sunan na wan mahaifinta ne, ba ƙaramin gida ba ne kuma mamallakin gidan ba ƙaramin mutum ba ne. Kawai dai kin san al'amarin na yanzu tsoron Allah ya yi wa mutane ƙaranci. Babu abin da ba za su iya aikatawa ba. Dalilin haka ne ya sa ba wai taimaka musu ne ba na son yi ba, a'a, kada in je in yi wata rana ina zaune allura ta tono garma, a ce na jefa kaina cikin masifar da ba zan iya fita ba. Saboda haka taimako na tare na yau da gobe babu abin da ba zan iya yi musu ba, amma dai taimakon ɗaura wa Binafa aure har abada ba zan amince da wannan ba. Allah Ubangiji ina addu'a ya shiga lamarinsu ya taimake su akan rayuwarsu da mu da su baki ɗaya. Jinjina kai mama ta cike da gamsuwa da maganar tasa ta ce, gaskiya ka yi magana kuma ni sai yanzu na fahimce ka. Allah Ubangiji ya zaɓa mata mafi alkhairi. Miƙewa yana faɗin, to amin, shi kaɗai za a. Ni zan shiga ciki, idan kin kammala dafa abincin sai ki kawo mini a ciki. To insha Allah.
Ni kuma ina shiga na ɗauki takardar na shigar da lambar, sai kai tsaye na kira shi. Sai da ta yi ringing kusan sau biyar, wanda har Ammi ta ce na daina kira kawai, sai gashi ya kira. Karawa ne a kunne na ɗauke da sallama a bakina. Bayan ya amsa na gaishe shi, sannan na ce mishi ni ce, ga Ammi tana son magana da shi. Cike da fargaba da rashin makama Ammi ta amshi wayar, suka gaisa da shi lafiya lau, sannan ya tambaye ta ya jiki. Ta ce mishi ta ji sauƙi. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu na ɗan lokaci. Jin ta yi shiru ya sa daga can ɓangaren ya sa ya ce, "Hajiya Mulaifa, shikenan lokaci ɗaya kika ɓace tamkar an yi ruwa an ɗauke? Ko wannan kiran ma na san jikin ne ƙila ya motsa ko?" Girgiza kanta ta yi tamkar tana gaban shi ta ce, "Wallahi fa ba mu kyauta ba kam, tunda muka dawo wannan asibitin shikenan muka watsar da kai. Amma magana ta gaskiya, jikina alhamdulillahi na warke gaba ɗaya. Dama har ana batun ƙara tura ni Sokoton, sai gashi sun ce likita zai shigo nan asibitin ya duba ni daga cikin likitocin da ke duba ni. Mun ma yi zaton kai ne a lokacin, sai ga Dr. Ken. Allah sarki, congratulations to you, Allah ya ƙara miki lafiya ya sa kafara ne." "Amin. Daman wata magana ce nake tafe da ita mai nauyi wacce ban san ma ta ina zan fara yi maka bayani ba. Amma ina fatan za ka fahimce ni." Jin ya bata dukkan wani attention nashi yasa bata yi nauyin baki wurin bayyana masa dukkan abin da suke ciki ba da kuma buƙatarsa a gare shi. Shiru ya yi tsawon lokaci wanda daga ni har Ammi lamarin ya so ya tsorata mu, sannan daga ƙarshe muka ji ya ce, "Na ji dukkan uzurinki Hajiya Mulaifa, to amma what of uwar ta fara samun inuwar kafin 'yar ta samu?" Cikin rashin fahimta Ammi ta ce, "Ban fahimce ka ba, doctor." "Eh, ina nufin da a ce an hayo mata mahaifi ba gwanda ta gabatar da na gasken ba, kamar abin shi zai fi zama unique." "Still ban fahimce ka ba, doctor." Ɗan murmusawa ya yi sannan ya ce, "Ina nufin a fara ɗaura mana aure da ni da ke idan kin amince tukunna, sannan daga baya ita sai a ɗaura nata." Cikin mummunar faɗuwar gaba ta ce, "Subhanallahi, gaskiya a'a." Dariya ce ta subuce mishi sannan ya girgiza kai ya ce, "Me abin subhanallahi, sai ka ce na aikata wani zunubi? Aure fa na ce miki, ba wani abu ba Hajiya Mulaifa. Na sa ran sake haɗuwa da ke akan ya kamata na aure ki ko don marayun yaranki guda biyu. Duba da yanayin rashin lafiyarki da kuma wahalar da suke ta yi da ke babu matallafi. Bayan mun tattauna da matata akan ya kamata na aure ki, ita ma sai gashi ta amince. Da wannan burin na rayu tsayin lokaci, sai gashi Allah cikin ikonsa na neme ki na rasa, sai yau da Allah ya bayyanar min da ke. Saboda haka idan kin amince za mu taso yau insha Allahu mu iso Gusau gobe idan Allah ya kai mu. Idan Allah ya kai mana rai ƙarfe 9 na safe sai a ɗaura mana auren, ita kuma zuwa ƙarfe 5 sai a ɗaura nata." Sauke wayar ta yi a hankali tana mai sulalewa zuwa ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Sai da ta yi shi na tsawon lokaci sannan na zauna a gabanta muna fuskantar juna sosai, ni ma da kuka akan fuskata na jinjina kai a hankali na ce, "Kina kuka akan Abi ko?" Na faɗa ina mai jinjina kaina, sannan na sake cewa, "Dole ba za ki taɓa mantawa da shi ba, na sani har gaban abada. Amma kuma ko shi ne yake da damar ganin irin halin da kike ciki a yanzu, ba zai so ki ci gaba da zama a haka ba. Zai yi miki fata da kwaɗayin samun rangwame akan halin da kika rayu a ciki bayan ya bar duniyar nan. Allah shi ne wanda ya fi kowa sanin abin da ya dace da rayuwar bawansa. Lokaci ne ya juyo mana da abubuwa da ba mu tsammata ko yin mafarki a kai ba, saboda haka ki yi shawara, ki duba yiwuwar abin. Idan har zai yiwu, to ki amince da wannan ƙudurin na Dr. Bashir. Lallai akwai hikima a cikin al'amarin Ubangiji. Kuma wallahi duk wanda ya dogara ga Allah tabbas ya isar masa." Duk da irin mafarkin auren Moha da yake raina, can ƙasan zuciyata tunani nake ina zan bar ki, duk da cewa kin gama magana domin kin ce Allah ya tsaya miki. Niyyar alherin da take cikin raina sai ya kawo mana abin da ba mu zata ko yin mafarki a kansa ba. Tunda har ba mu neme sa da hakan ba kuma ba mu roƙa ba, shi karan kansa ne ya duba ya ga cancantar hakan, to don Allah ki duba al'amarin Ammi. Insha Allahu zai kula da ke yanda ya kamata. Ina gama faɗa mata hakan na zura hijabi na na je na kira mama da baba akan wata sabuwar kwamacalar da ta sake tasowa. Ina ganin sun shigo na tashi na koma gidan nasu, na shige ɗakin mama na haye gadonta na kwanta shiru ina nazarin abubuwa Yanda suke neman juyawa cikin lokaci ƙanƙani. Anti Labiba kuwa ta shiga cikin matsanancin ruɗani har ta gama shirinta na fita aiki ta kasa yarda cewa wai wannan ba mafarki take ba. Gobe za a ɗaura mana aure. Wannan ita ce kalmar da take ta amsa kuwa a cikin masarrafar tunaninta. Duk da cewa kuma ba don zancen ya shige ta ba, domin an yi haka babu iyaka babu adadi, har sai da ya dinga kuka da hawayensa kamar wani ƙaramin yaro yana kiran baƙar ƙaddara ce ke tare da shi. Haka ya sa ƙafa ya bar ƙasar baki ɗaya ba tare da sake marmarin son dawowa cikinta ba. To a yanzu menene za ta faɗa masa wanda zai burge sa har ya sa ya iya amincewa da maganarta? Ta san kawai ya amsa ne ba don komai ba sai don baya son jin sautin kukanta ko kaɗan. Ta san in ba don matsiyacin kukan da ta tartse masa da shi ba na tashin hankali da magiya da komai ba, to komai za ta yi ba zai amince ba, tunda hatta Hajiya ta sake yunƙurin neman masa auren har sau biyu daga baya-bayan nan, amma kuma ya ƙi amincewa. Tuno irin waɗannan abubuwan ya sa ita ma kawai ta amsa wa Binafa ne don kar ta ga cewa kamar ta ƙi amsa tayinta ne. Amma ita ta san har abada Daɗin Rauda ba zai taɓa auruwa ba. Da wannan tunanin ta samu ta kammala duk abin da za ta yi a sanyaye ta fice wurin aiki. Bayan ta taso da ƙarfe 5 ta dawo gida ta sake shiryawa, sannan ta kira Oga Sule ta ce ya zo ya kai ta gidan su Binafa. Sabuwar mai aikinta ta faɗa mata cewa Imran ya zo neman ta, amma kuma wannan a yanzu ba shi ne a gabanta ba. Dama tun daren jiya Hajiyar tasu ta kira ta da cewa idan gari ya waye ta yi azama ta je tana neman ta akan wata muhimmiyar magana, domin yanzu haka ma Ziza ta yi yaji ta tafi Kebbi State, saboda haka ta gaggauta tahowa akwai magana da abin ta kwana a ranta. Amma kuma zuwan Binafa da wannan maganar sai ta shafe matsalar gidan auren Imran da Hajiya ke neman ta akai. Sannan ga sharaɗi ta gindaya akan cewa kada wani ya ji zancen auren. Hakan ya sa ta shirya tsayawa kai da fata, muddin dai wai Yaya Moha za a ɗaura masa auren da gaske, to tabbas za ta iya tsayawa akan ganin hakan ta kasance. Idan ya so ta je kai tsaye ta cika wa Hajiya gidanta da maganar farin ciki, abin da ta jima tana mafarki da kuma buri a kai. Hatta Baba Ustaz da ya iso ce masa ta yi ya samu hotel ya sauka domin ba ta so kowa ya san cewa ya zo. Gidan namu dawowa ya tamkar gidan mutuwa, domin daga ni har Ammi babu wanda ya sake yin wata magana mai tsawo. Yanzu ma zaune nake a bakin rijiya ina wanke kayan yunifom ɗin Baran, yayin da ita kuma Ammi ke zaune can nesa da ni akan tabarma, riƙe da Alƙur'ani hannunta tana karantawa. Jin sallamar Anti Labiba kawai da na yi sai da na ji ƙirjina ya buga wanda ban san dalili ba. Wankin na ajiye a gefe na taso na tare ta muka ƙaraso ta zauna a gaban Ammi suna fuskantar juna. Baiwar Allah, sannu da zuwa. Cewar Ammi tana mai rufe Alƙur'anin da ke riƙe a hannunta, sannan ta miƙo mana alamar in mayar ciki. Wani kallon mai alamar tambaya Anti Labiba ta ba Ammi da shi tana mai jinjina kanta da murmushi shimfiɗa a fuskarta ta ce, "Yauwa Hajiya, sannu, ina wuni?" Lafiya lau alhamdulillah. Ba ɓata lokaci ta ce, "Ni ce Labiba, ni ce nan ƙanwar Muhammad wanda zai auri Binafa." Allah sarki, ya gida? Lafiya lau alhamdulillah. Dama dai ya faɗa mini cewa na samo masa matar aure, shi yasa na ga cancantar Binafa. Girgiza kai Ammi tayi tana wani irin murmushi ta ce, "Ba sai kin sauya magana ba Hajiya Labiba, Binafa ta faɗa min gaskiyar yadda abin yake, kuma na amince ne domin ba ni da wani zaɓin. Binafa ‘'yata ce wacce ba ni da tamkarta a duniya, duk inda ake neman ‘ya ta gari to haƙiƙa ta kai. Yadda ta kula da ni ba ni da wani abin da zan ba ta face in cika mata duk wani burinta muddin zai ba ta farin ciki." Jinjina kanta ta yi cike da yaƙini ta ce, "Muddin dai alaƙarsu da Daɗin Rauda ta tabbata to bana tunanin matsala Hajiya." Fuska cike da nuna alamar tambaya Ammi ta ce, "Binafa ta faɗa min cewa bai taɓa aure ba, to amma ya aka yi yake da ‘ya?" Murmushi ta yi tare da jinjina kanta ta ce, "Rauda ‘yata ce ta farko, ita ɗin ta kasance ‘yarsa tun da na haife ta ta zo duniya, ita ɗin ta kasance farin cikinsa da walwalarsa, amma kuma ta rasu shekaru kaɗan da suka wuce, wanda yana daga cikin abin da ya ƙara gigita rayuwar farin cikinsa." Ba tare da ta ɗauke idanunta a kan Ammin ba, kai tsaye ta sake jefa mata wata tambayar da cewa, "Shin zan iya sanin tarihin ku? Na jima ina son In yi wa Binafa wannan tambayar, sai dai sanin ba hurumi na ba ne ya sa dole na kama kaina. Amma a yanzu ko ba komai mu ɗin mun zamto tamkar 'yan uwa, domin na ɗauki Binafa da girma sosai a cikin rayuwata. Sannan uwa uba ga wani zumuncin babba na neman ƙulluwa a tsakaninmu zuwa gobe. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke a hankali ta gyaɗa mata kanta ta ce, sunana Bulaifa Zaid Hudaif, na fito daga Adin ta ƙasar Yemen. A gidan wasu bayin Allah na tashi Aden. Sheikh Zaid Hudaif, wanda zan iya kiransa da ɗan aljanna akan irin halin taimako da tausayi irin nasa. Sai matarsa Nana Zainab Alƙais, wacce ta zamto uwa ta gari mabuɗin al'umma. Dalilin da yasa ban kira su da iyayena ba kai tsaye, saboda a lokacin da na fara wayo, tun a lokacin wani mahaukaci yake zuwa ƙofar gidan lokaci bayan lokaci ya ƙwanƙwasa a fito masa da ni mu zauna a gefe, ya buɗe duk tarkacen da ya zo da shi ya riƙa bani a baki ina ci, wanda yana bani ina ci yana kuka. Tun bana iya fahimtar komai har na zo ina tambayar Ummi cewa wane ne wannan? Kin san wane ne wannan? Kin san me ta ce mini? Girgiza kai Anty Labiba ta yi a hankali tare da share wasu siraran hawayen da suka silalo mata ta ce, sai dai idan kin faɗa mini yanzu. Ita ma share hawayen ta tana jinjina kanta ta ce, Sheikh da kansa ya zaunar da ni ya faɗa min cewa wannan mahaukacin shine mahaifina. Shine wanda ya sallama masa da kansa ya damƙa masa ni tun ina 'yar shekara 5. Kuma duk bayan lokaci-lokaci yana zuwa ya gani ya koma, mutumin da duk wanda ya yi ido biyu da shi ko yaya ne sai ya razana, amma ni da mutanen gidanmu ba mu taɓa jin tsoronsa ba. Kuma wani abin mamaki, tunda nake ban taɓa jin sautin muryarsa ba ko sau ɗaya. Ina da shekara 11 a duniya ya ɓace, ban sake ganinsa ba har yau da nake baki wannan labarin. Kuma Sheikh ya kasa gane inda yake, tamkar walƙiya idan zai zo haka yake zuwa, idan ma zai tafi haka. Na yi kuka, na yi baƙin cikin rasa mahaifina, wanda har abada ba zan daina addu'a ba akan cewa Allah ya ji ƙansa da rahama. Domin idan ba mutuwa ba, ban ga abin da yake hana masa zuwa ganina ba. Ruwa da iska bai taɓa sa ya ɗauke ƙafa ba. Iyayena na riƙo ba wasu masu hali ba ne, amma dai ni da yaransu guda uku, Lina, Ziyada da kuma Fa'ida, mun rayu cikin soyayya da ƙauna duk da kasancewarsa marar abin duniya. Shi ɗin ya kasance babban malamin addini wanda ake alfahari da shi a ƙasar Yemen, yana karantarwa a Islamiyya da kuma masallaci, sannan yana yawan tafiya wurin da'awa idan buƙatar hakan ta taso. A dalilin hakan ne ya sa mu 'ya'yansa muka samu tarbiyya mai kyau da ilimin addini, sannan ta dalilin wannan ya sa muka samu tallafin karatun boko mai inganci da nagarta tun daga matakin farko har zuwa jami'a. Bayan na kammala karatuna, ni da Lina muka samu aiki a ma'aikatar jin ƙai da tallafi ga mata da yara ƙanana marayu domin gobensu. Girgiza kanta ta yi da wasu irin zafafan hawaye, sannan ta murmusa ta ci gaba da cewa, Taron farko da na jagoranta a hukumar mu shine wanda aka aika mana katin gayyata na The World Forum on Women and Children Empowerment da ke ƙasar Canada, inda a nan ne na haɗu da Dr. Bello Wazir haɗuwar farko. Bayan an kammala taron, kai tsaye ya nemi mu tattauna kafin in juya zuwa ƙasata. Bai tsaya nauyin baki ba ya sanar min abin da yake ransa dangane da ni, ma'ana yana so mu yi aure. A lokacin ban sanya maganarsa ba a kaina, domin a tunani abin ba mai yiwuwa ba ne, domin ni daga Yemen shi daga Najeriya, abin da ba zai yiwu ba kenan. Amma kuma bayan na koma gida haka ya cika alƙawari, ya zo har gidanmu ya sanarwa da Sheikh ƙudurinsa a kaina. Sheikh ya tsorata ya kuma so ya hana wannan auren namu, duba da cewa ni ɗin amana ce a wurinsa. Amma sai na kafe na ce ni lallai ina son sa kuma zan aure sa. Haka ya sa Sheikh ya nemi Dr. Bello ya turo da magabatansa. Ba a yi kwana 5 ba sai gashi sun dawo tare da Alhaji Mudassir da wasu dattijai guda biyu da kuma yayarsa Hajiya Rashida, wacce ta zamto ita ce uwa a gare su. Nan aka yi maganar aka kuma ɗaura mana aure, wanda daga ƙarshe tare da Sheikh da kuma Ummi muka tafi ƙasar Canada, domin a can ne Dr. Bello yake aiki kuma a nan yake zaune yana harkokinsa. Kenan ba a Najeriya kuka fara zama ba? Girgiza kanta tayi ta ce, Ban taɓa zuwa Najeriya ba gaba ɗaya, zuwa huɗu na taɓa yi. Zuwan farko aurenmu na da wata 6 muka zo wurin gaishe da Hajiya Rashida, inda muka yi sati 2 kacal muka koma saboda yanayin aiki. Zuwa na biyu kuma bayan na haifi Binafa ne da shekara 1 muka zo bayan Hajiya Rashida ta rasu da sati 1. Sai zuwa na uku kuma bayan an haifi Baran, Alhaji Mudassir ya matsa akan cewa Dr. Bello ya yasar da shi, ya mai da shi ba komai ba. Alhali kuma shine matsayin uba a gare sa. Haka yasa muka sake wanko ƙafa muka zo. Sai zuwa na huɗu wanda shine na ƙarshe, shine zuwan da na yi ya sarƙafe ni ni da yarana, ya zame mana tarkon da muka kasa fita daga cikinsa. Zuwan kuwa shine auren Aisha da muka zo a lokacin Binafa tana da shekara 12 a duniya. Baran kuma na da shekara 5, sai tsohon cikin da ke jikina haihuwa ko yau ko gobe. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.